Wasu malamai ne dai suka nemi gwamnati ta tilasta wannan muƙabala domin fayyace batutuwa da ake muhawara a kansu, wanda suke ganin Sheikh Yahaya Masussuka ya saba da koyarwar addinin Musulunci. A cewar su, muƙabalar za ta taimaka wajen bayyana gaskiya ko kuskure tare da kawar da rudani a tsakanin al'umma. Tun farko dai an kai ƙarar malamin zuwa gaban Sarkin Katsina, inda sarkin ya nemi kowa ya zama mai koyarwa bisa fahimta ba tare da cin zarafi ko cin mutunci ko kuma neman fitar da mutum daga musulunci ba. Gwamnatin ta ce za ta tabbatar da tsaro da tsari a wurin muƙabalar domin ba kowane ɓangare damar bayyana hujjoji ba tare da tashin hankali ba. Masana sun bayyana cewa wannan muƙabala ka iya zama babbar dama wajen rage rikice-rikicen ra'ayoyi da ke tasowa tsakanin malamai da al'umma. Sai dai sun yi gargaɗin cewa idan ba a tsara da kyau ba, za a iya haifar da ƙarin rikici da rarraba kawunan al'umma. Comrade Hafizu Aminu Ɗaiba, wani mai fashin baki ne kan harkokin yau da kullum a Najeriya, ya yi wa FBM Hausa bayanin fahimtarsa kan wannan zama na makabala a jihar Katsina da kuma abin da ya kamata a yi.
Muƙabalar da gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta shirya a tsakanin masassaka da malaman Izala, wannan babu shakka abu ne mai matuƙar mahimmancin gaske, domin ko ba komai al'ummar gari za su yi wa kansu alƙalanci. Amma abin da muke roƙon gwamnatin jihar Katsina ta yi shine duk ɓangarori na addinin Musulunci, duk wanda ke kiran kansa Musulmi, to a tabbatar yana da wakilci a ainihin wannan muƙabalar, tun daga abin da ya shafi Tijjaniya, Ƙadiriya, ita kanta Izalar da kuma 'yan Shi'a da har su kansu 'yan Alkur'aniyun ɗin, a tabbatar suna da wakilci domin sunansu Musulmi. Wannan shine kaɗai zai kawo ƙarshen kama karya da ake yi wa addini. Amma ma damar aka ce wani ɓangare za a yi da suna addini Musulunci, ba za a yi da wani ɓangare ba, to an yi ne ba a yi ba.
Dama dai Sheikh Yahaya Masussuka ya ce yana sane da ƙorafe-ƙorafen da ake kaiwa gwamnati game da shi, kuma ya shirya kare matsayinsa a fili. Ya bayyana cewa zai yi muƙabala da kowaye ma cikin lumana da hujjoji. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.